Na kasance jajirtacce wanda ya tsaya da ƙafafuwansa, ya ɗauki nauyin kansa, ya yi karatuttuka kuma yake taimakawa 'yan uwansa. Duk lokacin da na taimakawa 'yan uwana, irin albarkar da mahaifiyata take samu, wannan abun yakan saka ni farin. Nuhu Abdullahi, an haife ni a garin Kano a shekara 31 kenan da suka shuɗe. Na yi primary school ina a Giginyu Special Primary School. Na yi secondary school ina kuma a Government College Kano. Na yi karatu a Kano State College of Arts, Science and Remedial Studies, watan CAS. Na yi karatu a Northwest University Kano, kuma na yi karatu a Aminu Kano College of Islamic and Legal Studies.
Me ka karanta?
Na karanci English and Hausa diploma a CAS Kano. Na karanci Film and TV Production a Northwest University. Na karanci Mass Communication a Legal Kano.
A taƙaice, ya aka yi ka shiga Kannywood?
Watan na shiga Kannywood ne a matsayin wata masana'antar da zan zuba jari in samu riba a matsayin mai shirya fina-finai a wancan karin kenan. A dalilin haka na shiga kuma na fara shirya fina-finai a kamfanina na GG Films Production. Na kuma shirya fina-finai da dama irin su Baya da Ƙura, Ana Wata Ga Wata da sauransu.
Ne babban abokinka a Kannywood, Malam Nuhu?
Babban abokina a Kannywood shine Ibrahim Birniwa.
Wace ce budurwarka ta farko?
Watan budurwata ta farko, na jin Fauziya.
Sunanta Fauziya?
Fauziya, ba zan manta ba, lokacin ina secondary school, JSS 2 insha Allah.
To, wace ce budurwarka ta ƙarshe?
A watan budurwata ta biyu kuma ita ce ta ƙarshe, matata kenan.
Menene abin farin cikin da ba za ka taɓa iya mantawa da shi a rayuwarka ba?
Babban abin farin cikin da ba zan taɓa mantawa da shi a rayuwata ba, bayan rasuwar mahaifina, irin rayuwa ta samar da yanayi mara daɗi. Na kasance jajirtacce wanda ya tsaya da ƙafafuwansa, ya ɗauki nauyin kansa, ya yi karatuttuka kuma yake taimakawa 'yan uwansa. Duk lokacin da na taimakawa 'yan uwana, irin albarkar da mahaifiyata take samu, wannan abun yakan saka ni farin ciki. So akwai wani lokacin da na taɓa yin wani abun kyautatawa ga 'yan uwa wanda mahaifiyata ta yi ta saka mun albarka. Wannan albarkar ta musamman ce a wannan ranar, na ji daɗin ta ƙwarai da gaske. To wannan babban farin cikin da na samu a wannan ranar ya sa bana manta da wannan farin ciki.
To, wace kyauta aka taɓa yi maka wacce ba za ka taɓa iya mantawa da wannan kyautar ba?
Kyauta, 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 kyauta. Ya, ƙwarai kuwa. An taɓa yi min kyauta. Akwai kyautar da aka taɓa yi min wadda ba a taɓa yi min irin ta ba, wadda kuma ba zan taɓa manta da ita ba. Wani mai gidana ne ya min kyauta, amma ba zan faɗi wace irin kyauta ba ce.
To Malam Nuhu, wace tambaya mutane suka fi yi maka?
Tambayar da aka fi yawan yi min a gari shine ina Sumayya? Mahmud, ina Sumayya? A yanzu ita ce tambayar da aka fi
To ni ma bari in maka ita, ina Sumayya?
Sumayya tana nan.
To a shirin Labari Na an nuna matsayin Mahmud mai kwaɗayi ne da saurin fushi, a zahiri kuma fa?
Watan ka ce a Labari Na series ana nuna Mahmud mai kwaɗayi da saurin fushi. A zahiri kuma Nuhu Abdullahi kenan. Bai da kwaɗayi ko bai da saurin fushi. A Labari Na kuma wancan Mahmud ne, wani labari ne aka ƙirƙira domin a samar da wani yanayi ta karakter da aka gina, wanda marubuci Ibrahim Birniwa ya ƙirƙira.
A Labari Na, wanda scene ne ka fi so wanda ba za ka iya mantawa da shi ba?
Scene ɗin da ya fi tsaya min a rai a cikin shirin Labari Na shine scene ɗin da Sumayya ta zo ta same ni wurin aski, wanda ina zarginta da yin fasikanci da Nuru mai kemis. So wannan encounter ɗin da muka yi da ita, maganganun da ta ringa yi sun shiga jikina sosai. Ba zan taɓa manta da wannan scene ɗin ba sosai. Ta yadda take ƙoƙarin ta ga ta wanke kanta daga zarge-zargen da nake mata na fasikanci da kuma nuna cewar fa shi wancan Nuru mai kemis yana yi mata abin da yake mata ne domin ya rasa abin da yake nema a wurinta, kuma ni na cece ta, na ba da kuɗin maganin da mahaifiyarta ta samu sauƙi ba tare ta shiga wancan halakar da yake ƙoƙarin jefa ta ba.
To a Kannywood wa ka fi jin daɗi a haɗa ku wasa da shi?
A cikin shirin, a cikin Kannywood, wanda na fi jin daɗin wasa da shi ko ce fitowa fina-finai da shi suna da dama. Ka san mu a matsayin mu na jarumai ba mu fiye cewa da wani za mu yi taka rawa ba ko kuma da wancan.
Sai wanda darakta ya haɗa ku da shi kenan.
Kusan duk wanda aka haɗa ka da shi za ka ji daɗi, especially professionals, mutane irin su Fati Washa, Hadiza Gabon, Ali Nuhu, Adam A Zango. Idan aka haɗa ka aiki da su, su Nafisa Abdullahi, za ka ji kana yin abin da gaske ne. Yanzu kamar ni da Nafisa Abdullahi, kusan in ce a yanzu na fi jin daɗin aiki da ita saboda irin sabon da muka yi da ita a aiki sosai na Labari Na ya sa inda ina aiki da ita zan ringa jin kamar da gaske ne, mun samu ne shaƙuwa na aiki da ita sosai.
Gaskiya ne. To Nuhu Abdullahi, cikin waƙoƙin zamani na Kannywood wacce ka fi so?
Akwai waƙa da na fi so a cikin Kannywood a yanzu wadda ake yayi shine ta Fanan Fanan, ta Umar M Sharif ba, na fim ɗin Mansura Isa wanda ake ma nuna a hali yanzu a Kano. So wannan waƙar ina son ta sosai da sosai.
To ko za ka ɗan rera mana 'yar kaɗan mu ji?
Ban iya riƙe baitoci ba, kawai zan ta saurari a mota ne.
Ko za ka ɗan rera mana wani? Wanne kulob ɗin ƙwallon ƙafa kake goyon baya?
Ƙungiyar ƙwallon ƙafa da nake goyon baya ita ce Barcelona.
Barcelona? To yaya batun Messi?
A Messi zai dawo. Muna nan muna zawarcin dawowarsa.
Harsuna nawa kake ji?
Biyu. Ya Hausa, sai Turanci, sai kaɗan daga cikin Fulatanci. Kaɗan fa, karkace sai na yi maka Fulatancin da yawa.
Kana tsoron kan ce kamar da yawa kenan. To Nuhu Abdullahi, menene burinka?
Babban buri na, burika na suna da yawa. A harkar fina-finai ina son kamfanin na GG Films Production Limited ya shirya fim ɗin da kowa zai ringa kallonsa a matsayin wani gagargasan shiri a Kannywood wanda zai zama abin kwaikwayo kuma wanda zai isar da saƙonni da dama wanda duka al'umma za su karɓe shi da hannu biyu. So wannan shine babban buri na a harkar fina-finan Hausa.
Wanne abinci ka fi so?
Abincin da na fi so ɗan wake ko matata ta.
Ƙarshen tattaunawar mu kenan da Nuhu Abdullahi Mahmud a cikin shirin Labari Na a wannan shirin namu na Muleka Kannywood. Sai kuma wani makon idan Allah mai kowa mai kuma ya kai mu, za ku ji mu ɗauke da wani sabon shirin. Mun gode, ku ci gaba da mana subscribe.